Cuta ta ɗau cuta kashi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. To tunda Khadija take a rayuwa ba ta faɗa mata kalmar da ta gigita rayuwarta ba kamar wannan. Zaram ta miƙe. Cikinta na kirma ta mahaifiyarta da 'yan uwanta da ke tsaye ƙiƙam. Babu mai alamar cewa komai sai ma zuba mata idanun da suka yi da kallo. A take ta sake jin zuciyarta ta girgiza. Kenan kallon da suke mata ashe na wadda ta fito a yawan bariki su ma kamar yadda mutane ke faɗa. Ya Rahman, ta faɗa tana mai girgiza kanta, hawaye masu zafi na rige-rigen saukowa a saman kumatunta. Cikin sassarfa ta ƙarasa gaban maman da ke wani male baki da shan ƙamshi, ita dole ta yi hoton sunan siliyu. Tsarki idanunta Khadija ta kalla tare da nuna kanta. Ni Khadija kike ambata da sunan wadda ta fito a karuwanci? Ashe haka shi ɗan naki da yayi sanadin komai ya zo sanar muku? Na ji zan ɗauka idan kin ce ni na jaye shi gare ku kamar yadda kuke kallo bisa son zuciya. Saboda ya zama hukunci a gare ni, saboda ya zama hukunci a gare ni na yin kuskuren bijire ma iyayena da na bi ɗan hau irin ɗanku saboda yaudararren kalamansa gare ni da ruɗanin wata abar banza wai ta soyayya. Sai dai ki sani idan ma ya ɓoye muku ne da fi ƙarya yake. Ni Khadija shekarar mu 3 kenan tare da wasu watanni ba wata 2 ba da ya sanar muku ba. Tun a satin da muka bar gida tare aka ɗaura mana aure a Adamawa. Ba mu kuma taɓa rabuwa ba sai a satin da ya shuɗe sakamakon jin da fahimtar shi ɗin wane ne. Gashi ma halin nasa ya sha ne gare ki ban ma sani ba. A yanzu kam na daina mamakin halayyarsa dan madubinki ya sake haska min ɗanki da fik mai yaudari ne da ya zama sanadin rabuwa da iyayena. Ya dawo yana zuwa gare ku. Da fik ɗin da ya dinga zuba min ƙwaya ba tare da na sani ba ina ɓarin ciki. Da fik ɗin da ya saka asibiti aka saka min abin da zai hana ni sake ɗaukar ciki. Da fik ɗin da ya auri sa'ar ki a yanzu saboda kuɗi. To idan kina tunanin daga karuwanci na fito tare da ɗanki muke a ƙarƙashin igiyar aure. Allah shine shaidata. Wanda suka ɗaura mana aure suna nan a raye su ma shaida ne. Gidan da muka rayu da maƙwabta da 'yan anguwar duk shaida ne. Wannan tabbunan dukan da kike gani a jikina na ɗaya da bandeji ba daga kowa ba ne ba, lalataccen ɗanki ɗan bariki da kike tunani shine. Lalataccen ɗan barikin da kike tunani ba ne ba face lalataccen tataccen ɗanki. Wannan tabbunan da kike gani ba na lalataccen ɗan bariki ba ne ba, na lalataccen ɗanki ne ta dalilin jin gaskiyar shi ɗin makiri ne azzalumi mayaudari, don har yanzu kuma akwai igiyar aurensa a kaina. Har abada kin masa nisa. Ɗaya da ɗaya ya rage ma bai ƙarasa ba, ni da kaina zan kai sa inda zai tsinke ta ma. Muryar baba ta daki kunnuwansu a bazata ba tare da sun san da shigowar shi gidan ba. Ba tare da ya jira cewar waninsu ba ko kuma damuwa da kallon da Khadija ke masa bai nuna maman da cikin tsantsar ɓacin rai. A baya kin shigo wannan gidan kin ci mutuncin mu san ranki, kin kuma dawowa a karo na biyu kika ƙara da kin san me yasa a wancan lokutan ban ce da ke komai ba? Ya saki murmushin takaici ba tare da ya jira ya sake cewa komai ba, ya ci gaba da faɗin. Saboda darajar igiyar aure da ke tsakanin ɗanku da Khadija, saboda bana son na shishigin kan al'amarin Ubangiji na, saboda bana son na sake maimaita kuskuren farko, saboda ni ɗin uba ne, shi kuma uba a duk inda yake mai haɗiyewa ne, domin ɗan kuka shi ke jama uwarsa jifa. Da ce Khadija ta kasance mai jin magana da tausayin matsayin iyayenta, ta bi nasiha da shawari da faɗan da muka yi mata akan ɗanku, da ke baki isa ko kallon Kamalu ma da ke ɗana na ƙarshe gare ni baki ci masa mutunci ba balle mu. Da ce sanda ɗanku ya fara zuwa nan ƙofar gidan na taka masa birki akan ahalina, da ke baki isa ko kallon bangon gidana balle dafawa ba da sunan shiga ciki ba. Amma duk na amshi kaddarar da ta zama jarabawa da ba zan taɓa iya goce ta a cikin zuriyata ba da hannu biyu ba. Alhamdulillah kuma ina ji a jikina mun cinye tun da gashi ta tafi da ƙafarta ta je ta yi rayuwa a ƙarshen igiyar aure, da kuma dawowarta da ƙafarta ba tare da aikata abin da kuka jima kuna jifanta da shi ba. Don haka ki je ki sanar ma shi ɗan naki da ya zo ya bata, da ya zo yake ɓata sunanta bayan tana can kuma matsayin matarsa cewa ku shirya. Ku shirya sammaci don za mu je gaba alƙali ya ƙara cika sakin sa ɗayan da ya rage bai rubuta ba akan wannan biyun da ya rubuta a nan. Ya nuna mata takarda da ya warware. Cikin ɓacin da rawar jiki maman da ta ce, wallahi ƙarya ne, ko kun isa kuma yaro na sharri don kuna son wanke ƴarku a wajen al'umma don kar a ce ta dawo daga yawon ta zubar, shine ku ƙirƙiri takardar ƙaryar nan. Mu nan da yake gani mun fi ƙarfin ma wani sharri balle ɗanki, amma ki je idan ma sharrin muke masa zai amsa a kotu, zai amsa ne a kotu. Na baki kuma minti 2 ki bar min gidana, in ba haka ba Ni'ima, Jamila, Zuhura, Kamal ku raka min ita da itace. Ai tamkar dama wannan umarnin su Zuhura da ke faman cika da batsewa ke yi a cikin abin da bai gaza sakan 3 ba. Kowa ya rarami maɗaɗɗarin da ma duk abin da hannunsa ya kai suka rarraki maman da ta ɗauki abin a wasa ne.
Don har ta buɗe baki za ta fara zubawa Baba Tijara, ta ga yaran sun yi kanta kamar an kama maiya a gidan yawo. Zo ku ga gudu fi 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 kamar kazar mayu, don dama haka take fingo fingo, babu wani kiba a jikin nata ko kaɗan. Har cikin anguwa suka bi ta, a take aka ruɗe da ihu ana son hana su, amma ko ina ko a jikinsu. Sai da ta faɗa wani gida ta banko marfin sauran, sannan mutane suka zagaye ana ba su haƙuri. Dan gaskiya abu ne da ba taɓa gani ba. Kowa unguwar ya san su Ni'ima yara ne kamalallu masu hankali da kuma nutsuwa ga girmama mutane. Hatta ita kanta Khadija da ake kace nace akan ta yanzu kowa ya sha mamaki lokacin da aka ce ta bi da sun gudu. Sai dai a koda yaushe mutum mai iya canjawa ne daga yadda aka san shi. Shi yasa ya san da ya zo da batun sun rabu ɗin ta shiga duniya kuma mutane da yawa suka yadda. Dawowarta a wani hali kuma ya sake saka zukatan mutane wasu wasi. Sai kuma a yau ga wani sabon zance ya fito, don tunda tuni abin da ya faru a gidan baban da kalaman Khadija ga mahaifiyar da da na baba har sun fara da na baban nata har sun fara zagaye anguwar. Wasu ko dama akan kunnensu aka yi, musamman ma maƙota. A lallaɓa su Ni'ima sun koma gida da ƙyar, inda suka tadda wasu a cikin dattawan anguwa zagaye da baba a soro. A cikin gida Khadija na durƙushe inda suka bar tana faman kuka. Ga mamansa a gefe zaune, ita ma tana nata hawayen. Ta juya ma Khadija da ke magiyar su yafe mata baya. Sun kai mintuna 10 da shigowa gidan, baba ma ya shigo kamar jira yana shigowa aka sake kwaɗa sallama. Komawa da baya ya sake fita. Sai dai mai yana fitowa ya ci karo da 'yan sanda, sun sanar masa cewa sun zo tafiya da shi ofishin sakamakon ƙararsa da maman da ta kai wai ya saka yaransa su kashe ta. Sun kuma biyo ta da wuƙaƙe da icina har cikin anguwa, da ƙyar mutane suka taimake ta. Murmushi kawai baba ya ce su je, amma bari ya sanar ma iyalinsa. Sun nuna ba su amince ba, kawai ya bi su. Bai sake cewa komai ba ya bi su, sai shigowa aka sanar da su a 'yan sanda sun wuce da baba. A take hankalin kowa ya sake tashi a gida, musamman Khadija da ke jin zuciya tana barazanar bugawa ma. Wannan kenan. Tun da ya shiga bayi domin ya wanka da ruwan da ta haɗa masa, zuciyarsa ke ta kai kawo. Ya jima yana kallon ruwan da ya yi butsa da alamar akwai abin da aka saka a ciki. Sai dai ƙamshin turaren da ke tashi cikinsa zai saka kai tunanin turaren ne kawai. Lips ɗinsa ya ciza da ɗan ƙarfi, sai kuma ya murmushi da jan towel ya ɗaura ya fito a baya. Dama ɗakin ta ta haɗa masa ruwan, don haka ya je ya saka ma ƙofar key. Bincike ya shiga a ɗakin tun daga cikin wardrobe ɗinta da ta cinye bango guda har zuwa ƙasan katifar gadon. Bai yadda ya yi wani motsin da zai iya jawo hankalinta ba, haka ma bai canza duk abin da ya ɗaga ba daga yanda yake ba. Ita kuwa tana can da tunanin ya gama wanka, barci ya kwashe su kamar yadda malam ya faɗa, zai barcin kusan 1 hour ne kafin ya tashi. Da ya tashi kuma komai zai iya faruwa idan a wannan step ɗin kuma ya tsallake. Da zarar ya ci abinci ya sha lemo da ta haɗa masa da magani, shi ma shikenan rikici zai balle a tsakanin sa ta kai su ga zuwa matsayin da take so ɗin. Abin da bai sani ba, tun sanda ya bar gida mai ɗaukar mata rahoto na biye da shi. Haka ya saka ta san duk motsinsa a kwanaki biyun nan da baya nan ɗin har zuwa kan tahowarsa gida. Ko abincin da ta shirya masa a tebul ba ita ce ta girka ba. Sayowa aka yi da sauri, drinks kam dama ta tanada a fridge tun jiya. Tana jin zai taho ta fiddo shi ta sake masa kwaskwarima. Sannan ita ma ta gyara jikinta da turare da powder da malam ya bata da kwalli. Yadda ta ga kuma ya saukar da kansa sai take jin tarkonta na farko ya kama shi. Yanzu kuma ana kan na biyu ne, tunda dai baya jimawa a wanka. Ba za ta je ɗakin ba saboda malam ya ce kar ta je har sai shi da kansa ya barci ya tashi ya zo inda take. Cike da nishaɗi ta buɗe da tsarabar da ya shigo mata da shi. Ba tare da tunanin komai ba ta cire shawarma ɗaya ta fara ci tare da buɗe kwalin yogurt ta hau sha tana faman lumshe idanu da sakin murmushi. A ranta kam cewa take celebration ne take na cikar burinta. Tana kammala wani shegen barci ya fara rinjayar idanunta. Yadda ta so hana kanta ta kasa, sai dai sai ta ɗan kai kwance tana jan ƙaramin tsaki dan ta san barcin da bata samu ta yi ba ne ba a kwanaki 2 na saboda kulle-kullen da take akan da ɗin. Dama daurewa kawai take yi tun ɗazu, amma tunda yanzu ya riga da ya zo hannu, bar ta ɗan kwanta ita ma kafin ya kammala nasa barcin awa ɗaya. Wannan shine ba mu da damar cin karensa ba babbaka ba tare da ita ya kawo komai ba tare da ita ta kawo komai a ranta ba game da dukiyarta yake hari ba. Tsab ya tattara duka takardun da ya tabbatar masu amfani tare da golds ɗinta tun daga kan sarƙa, 'yan kunne, warwaraye zuwa zabbuna. Bayan ya kammala tsaf, bayi ya koma ya zuba da ruwan da ta haɗa masa, ya zuba wani wanka, sannan ya fito a ɗaki. A hankali ya fara leƙa ƙasan bene, cikin mamaki hango ta kwance a kujera, kwalin yogurt da takardar shawarma ya sha ƙasa. Guda wajen kwaɗayi, ya faɗa yana ƙirƙirewa da dariya. Ƙasa ya sauko cikin sanda, wayar ta ya ɗauka ya koma sama dan ya riga da ya gama gane password ɗinta cikin hikima tun kafin auren su. To tsaf ya gama bincike wayar, cikin sa'a kuwa ya samu abubuwa da yawa fiye ma da waɗanda yake nema. Hakan bai ishe sa sai da ya saita wayar ta da tashi ta yanda duk sanda aka kira ta ko ita ta kira shi ma kiran zai shiga wayarsa. Kuɗaɗen bankin ta biyu da ke kan wayar su ma ya gama haddace pin ɗin Pin ɗin nata ba tare da ta sani ba. A yanzu ya zauna ya kwashe su tsaf ya maida nasa account ɗin. Ya bar mata kaso 1/4. Bai tsaya a nan ba, ya kwashi wani numbers na abokan hulɗarta masu muhimmanci har da na Abban ɗin. Ya kammala yana ƙoƙarin miƙewa ya maida mata wayar tata domin ya maida mata wayar tata. Duk da ya san yana da sauran lokaci saboda maganin da ya zuba mata a yogurt ɗin kira ya shigo. Naduwa ce, don haka ya ɗaga ya kai kunne ba tare da ya ce komai ba. Cike da zumuɗi Naduwa da ke tunanin Kainat ce ta ɗaga ta fara magana kai tsaye. Matan nan tunda azan nake tsimayen kira yanki amma shiru kake ji. Ai dan Alhaji ya sanar min mutumin ki ya dawo gida. Allah dai ya sa kin aiwatar da duk abin da malam ya baki daidai dan mu samu a wuce wajen zuwa gobe. Yanzu ma ina da albishir amma sai gobe zan baki idan komai ya kammala. Sai kuma ta shiru jin ita kaɗai ke tsiyaye surutunta. Wayar ta cire a kwanta cikin mamaki, sai kuma ta yi tunanin ko Kainat ɗin na tare da Rafiq ne shi ya sanya ta ƙi magana. Da sauri ta yanke kiran tana dariya da faɗin, haka kawai kin ɗauka ma kanki alaƙaƙai. Ya ji matsayi yana cuɗawa da cakuɗa zantukan Naduwa a ransa kafin ya ce hmm. Kawai ya fita yana maida mata waya don ya fahimci komai. Wato gidan malam aka kai sunansa. Wannan shi dalilin da ya saka ya ga magani a ruwan wankansa. Ya saki murmushi mai faɗi yana wani cije lips ɗinsa. Da ce ya samu dukkan takardu da abubuwa da yake buƙata na kamfani, babu shakka zai iya sakin ta yau ma. Sai dai ta tashi ta ga doguwar wasiƙa da kuma rubutu. Sai dai an samu akasi, ba duka takardun kamfanin ya samu ba. Akwai wasu masu muhimmanci da bai gani ba. Don haka sai ya amshe su sannan. Asiri kuma ta ci gaba da nema ita ce a wahale. Matuƙar mamaki da ruɗani kai ta shiga a washe gari don bata farka ba sai washe gari. Ta dinga kallon da yayi fuska abinsa. Sai dai ta gagara cewa komai, ko sallah bata yi ba sai da ta yi kiran Naduwa. Sai dai ta yi shuka a idanun makarwa ba tare da ta sani ba, don duk abin da ta tattauna da Naduwa shi ma ya ji sa. Don haka tana gama wayar ya fara borin kunya sakamakon yin wani tunani. Exactly yadda sun tattauna akan halin da malam ya ce zai tsinci kansa a ciki ya fara gwadawa. Kafin wani dogon lokaci faɗa ya harke a tsakaninsu. Ran ta fasa farin cikin tunanin aikin ta ya ci. Don haka ita ma ta fuske ta biye masa kamar yadda malam ya bata shawarwarin kunna shi. Al'amarin kamar wasa sai zama gaskiya sakamakon fahimtar da ta babu wasu muhimman abubuwan ta da ta adana a ɗakin a washe garin cikarsa kwana 2 da dawowa gida. Dan faɗa sosai suke yi, ta buƙaci ya bata abubuwan ta, shi ko bai Musa shi ne ɗauka ba, dan kai tsaye ma har ta kai shi da tabbatar mata da idan tana son saki sai ta bashi sauran takardun kamfanin ta. Idan kuma ta tunanin sanar ma wani, shi ma zai sanar ma Abban ɗin da take harin komawa gare shi. Ya ɗan balgata mata wani sirri da ya ɗauka a cikin wayarta da ya shafi Abban ɗin. Matuƙar tashi hankali Kainat ta shiga. Gabaki ɗaya ta ma rikice, a take ta shiga bincike sosai a ɗakin ta. Ta ko samu ya yashe komai har da takardun da ke a cikin bank nata duka. A taƙaice dai bata da wani ƙarfi ma da take tunani na dukiya da zai sa ta iya masa rashin mutunci ko gayyato hukuma cikin al'amarin nasu. Sannan ma maganar zai kai ma Abban ɗin wani yankin sirrin ta ma wani tashi hankali ne gare ta ba za ta taɓa fatan ya kasance ba. A cikin ƙanƙanin lokaci komai ya canja a gidan. Ta fahimci ta wayarta idan ta kira ko aka kira ta, shi ma tana zuwa cikin tashi wayan ne. Sai ma ta rasa ina za ta kama ta ji daɗi. Gashi ƙiri-ƙiri ya kulle ƙofar gate, ya ma sallami Dauri mai gadi da kuɗi masu yawa wai ya je ya huta zai neme sa. Ya magana da manaja na kamfanin ta da wayar ta cewar a cigaba da al'amura, shi da madan sun yi tafiya zuwa Lagos honeymoon. Aka suka kwashe sati ɗaya a gida babu wani ci gaba sai na tafka rikici da masifa. Kowa kuma ya ƙi zuwa gida sakamakon bin duk wanda ya san kowa kuma ya ƙi zuwa gidan sakamakon bin duk wanda ya san zai iya neman ta a waya ya tura masa text message cewar sun tafi honeymoon. Sannan ya kashe wayar ma gabaki ɗaya. Ta yi masifar, ta yi zagin, ta yi kurarin, amma ya ƙi bata wayar. Ta nema iya nema amma ta kasa ganowa inda ya ɓoye ta. Shi kuma wayar hannunsa babu ma wanda ya san layi sai iyayensa kawai, balle ma wani ya kira shi san suna gari. Tun kai na ɗauka al'amarin wasa ta fahimci ya fi ƙarfin wasan fa. Yaron nan da gaske yake shirin mata ɗibar albarka yake da gaske. A yau su ma suna cikin rikicin ta mare sa ya rama. A take dambe ke neman harkewa a tsakaninsu. Sai dai ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba. Ya bubbuge ta don da fidde akwai zuciyar banza. Sannan duk da ƙananan shekarun nan nasa baya ƙaunar raini, kowa ya sani tun ma bai kai haka ba. Ita ma dai ta samu nasarar kwala masa plate a goshi har ta ji masa ciwo. Haka ya saka shi nufar bayi domin wanke jini ba tare da ya lura da wayarsa da ta faɗi a ƙasa ba. Yana shiga kira na shigowa, don haka yana ta ɗauki wayar da sauri, a mamakin da sai ta ga mamansa ce. A take zuciyarta ta bata shawarar ɗagawa don ta fara zargin lalle uwar ta san komai da ke faruwa tunda ita kaɗai ke kiransa a layin nan sai babansa. Ɗakin da Khadija ta zauna ta shiga, ta maida ta kulle ƙofar, sannan ta ɗaga wayar tana gab da tsinkewa. Tana kai ta kunne maman da Fik na kwaɗa sallama. Wannan kenan. Abubuwa sun rincaɓe sosai a gidan su Khadija yau ɗin nan, don har dare an hana su ko ganin babana. Sai da Zura ta da ta ga ba su da wata mafita ta kiran saurayinta da za ta aura. Hankali tashi ya zo station ɗin.
Abinka da mai kuɗi a hannu, cikin ƙanƙanin lokaci da ya ga DPO aka ba su baba, sai dai zuwa safe za su koma da shi, wai za a tura su kotu don laifin bin mutum da makami ba abu ne ba na wasa ba, tunda mutane da yawa sun shaida hakan a cikin anguwa, shi kuma baba bai musu haka ɗin ba. Kusan ƙarfe 12:30 na dare suka dawo gida. Idan ka ga Khadija wannan lokaci, dole ne ka tausaya mata. Idanunta sun yi masifar kumbura saboda kuka. Baki ɗaya ta gama fita a hayyacin tafiye da kowa na gidan. Tunda suka shigo ta zube a gaban baba kawai tana kuka da roƙon dan Allah su yafe mata. Ba su baba ba kaɗai ba, hatta da 'yan uwanta roƙon su ta dinga yi akan su yafe mata. Duk laifinta ne, duk a dalilinta ne komai ke faruwa. Babu dai wanda ya iya ce mata komai sai.